Yayin da rikici ke ƙara tsananta a Gabas ta Tsakiya, sabbin bayanai na nuna cewa abin da ke faruwa yanzu wani sabon mataki ne na tsananta rikici tsakanin Amurka da kuma Isra'ila, inda hukumomin sojin Iran suka yi ikirarin kai hare-hare masu girman gaske kan sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, wanda a yau Asabar cibiyar rundunar tsakiya ta Iran, wato Khatam al-Anbiya, ta sanar da cewa sama da sojojin Amurka guda 500 suka kai wa hari a wani haɗin gwiwar makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, wato drones. Wannan sanarwar ta fito ne ta bakin kakakin rundunar, Laftanar Kanar Ibrahim Zulfakiri. A cikin bayanin nasa, Zulfakiri ya bayyana cewa hare-haren sun tilasta wa sojojin Amurka barin sansaninsu na dindindin, inda ya ce sun koma wurare na wucin gadi domin tsira da rayukansu. Amma sai dai rundunar Iran ta gano wasu daga cikin waɗannan wurare, ciki har da wani wuri da ke Dubai wanda ya ƙunshi akalla sojoji mutum 400 da kuma wani wuri daban da ke ɗauke da sama da mutum 100. Ya ce, "Mun riga mun yi wa sojojin Amurka gargaɗi, kuma sakamakon hare-haren da muka kai mun lalata sansaninsu, mun kuma tilasta musu tserewa da ɓoyewa a wasu wuraren. A cikin sa'o'in da suka gabata, mun gano wurare biyu da suka ɓuya. A wuri na farko akwai sama da mutum 400, a wuri na biyu kuma akwai sama da mutum 100. Amma mun kai musu hari a dukkan wuraren da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa na rundunarmu. Lallai babu shakka mun yi musu mummunar asara. Tsawon sa'o'i da dama motocin ɗaukar marasa lafiya suna jigilar kwamandoji da sojojin Amurka da suka mutu ko kuma suka jikkata." Sai dai amma yana da muhimmanci a lura cewa waɗannan ikirari na Iran har yanzu ba su samu tabbaci daga ƙungiyoyi masu zaman kansu ba ko kuma daga hukumomin Amurka. Sannan masu sa ido kan harkokin tsaro sun tabbatar da cewa irin waɗannan bayanai na buƙatar bincike mai zurfi kafin a tabbatar da su. Wannan sabon yanayi yana zuwa ne bayan tashin hankali da ya ƙaru tsakanin Iran da Amurka tun bayan hare-haren da aka kai kan cibiyoyin Iran, ciki har da wurin nukiliyar ƙasar. Iran na zargin cewa Amurka da ƙawayenta na yankin da sa hannunsu aka kai waɗannan hare-haren. Wanda wannan rikici dai ya samo asali ne tun bayan harin da Amurka ta kai a ranar 28 ga watan Fabrairu, inda rundunar Amurkan ta kaddamar da wani yaƙi da ta sa wa suna Operation Epic Fury, wanda ke nufin daƙile hare-haren Iran da kuma kare muradunta a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai duk da wannan mataki na Amurka, hare-haren mayar da martani daga Iran ƙaruwa suke yi ba wai raguwa ba, musamman ta hanyar amfani da makamai masu linzami da kuma drones. Masana harkokin tsaro na cewa wannan yana nuna cewa Iran ta sauya dabarunta daga kare kai zuwa kai hare-hare kai tsaye domin hana abokan gabanta samun iko a yaƙin. A cewar rundunar tsakiya ta Amurka, wato CENTCOM, sama da sojojin Amurka 300 ne suka jikkata tun bayan fara farmakin. Sai dai a cewarta mafi yawansu raunukansu ba su da tsanani sosai. Haka kuma a cikinsu akwai mutum 273 wanda suka riga suka koma bakin aiki bayan yin jinya, yayin da kusan mutum 10 ke cikin mawuyacin hali a halin yanzu. Rahotanni sun nuna cewa yawancin raunukan sun haɗa da girgizar ƙwaƙwalwa sakamakon fashewa, ƙonewa da kuma raunukan harsashai. Haka kuma an tabbatar da mutuwar akalla sojojin Amurka mutum 13, abin da ke nuna cewa rikicin ya riga ya wuce matakin ƙaramin fada zuwa wani mataki mai haɗarin gaske. Sannan a makon da ya gabata kawai an rawaito cewa sojojin Amurka mutum 29 ne suka jikkata a sansanin Prince Sultan da ke Saudiya, ciki har da fararen hula 15 a wani mummunan hari da Iran ta kai, inda biyar daga cikin sojojin kuma suna cikin mawuyacin hali. Duk da haka, jami'an Amurka suna ci gaba da cewa rundunar tana nan daram, kuma yawanci raunukan nasu ba su da tsananin da zai iya rage ƙarfin aikin soja. Sai dai baya ga hare-haren ƙasa, Iran ta kuma yi ikirarin kai hari kan jiragen ruwa na Amurka a tekun Fasha, ciki har da wani jirgin tallafi da ke kusa da tashar Salah a Oman. Amma Iran ɗin ta jaddada cewa tana mutunta ikon Oman, tana mai cewa ita ba ta da niyyar kai hari ga ƙasashe masu zaman kansu. A wani sabon bayani, Brigadier Janar Abu Fazal Shekarchi ya yi iƙirarin cewa an lalata sansanonin sojojin Amurka guda 17 a yankin. Ya ce Iran ba ta kai hari ga kowace ƙasa ba tsawon shekaru 47, kuma a yanzu ma ba ita ta fara ba. Amma idan aka kai mata hari, za mu mayar da martani har sai mun murƙushe abokin gaba baki ɗaya. Ya ƙara da cewa ba za mu bar wanda ya kai mana hari ya tsira ba, za mu ci gaba da hukunta mai kai hari har sai mun kauda barazanar yaƙi ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran baki ɗaya. Sai dai wani muhimmin ɓangare a wannan rikici shine mashigar Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga safarar man fetur a duniya. A cikin makonni 2 da suka gabata, zirga-zirgar jiragen ruwa sun ragu sosai saboda hare-hare da kuma tsoron haɗari, wanda wannan ya haifar da damuwa a kasuwannin duniya, musamman wajen farashin man fetur. Janar Shekarchi ya yi gargaɗin cewa yanayin mashigan Hormuz ba zai koma yadda yake ba a da ko da a ce rikicin ya ƙare. Mun sanya sharuɗɗa, kuma dole ne ƙasashe su bi waɗannan sharuɗɗan. A nasa ɓangaren, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi kira ga ƙasashen duniya, yana mai cewa, "Ina amfani da wannan damar wajen kiran ƙasashen duniya da su taimaka wajen buɗe mashigar Hormuz, domin su ne ke amfani da mafi yawan man fetur da ke fitowa daga wurin." Daga ɓangaren rundunar IRGC kuwa, sun sanar da ƙaddamar da sabbin hare-hare da suka hada da na makamai masu linzami masu cin nisan zango da kuma jirage marasa matuƙa, wato drones, akan Isra'ila da kuma Amurka. An ce hare-haren an kai su ne a wurare masu muhimmanci, ciki har da sansanonin soji, wuraren ajiye mai da cibiyoyin bayanai, wanda wannan ke nuna cewa Iran na amfani da dabarun yaƙi na zamani da suka hada da makamai daban-daban a lokaci guda domin karya kariyar abokan gaba. Masana sun bayyana cewa irin wannan salo na haɗa missiles da drones yana zama hari mafi wahala ga tsarin kariyar sararin samaniya ta kakkaɓe su, musamman idan hare-haren suka zo daga wurare daban-daban a lokaci guda. Amma rahotanni na nuna cewa gwamnatin Amurka na duba yiwuwar tura ƙarin sojoji zuwa yankin, tare da yiwuwar ƙarin matakan soja domin kare muradunta. Sai dai masana harkokin siyasa na gargaɗin cewa duk wani ƙarin matakin soja zai iya ƙara tsananta rikicin ne, musamman idan ba a haɗa shi da ƙoƙarin yin diflomasiyya ba. A gefe guda kuma, za ta ci gaba da wannan salo na har-hare har sai ta cimma abin da take so. Sai dai a halin yanzu, yayin da wannan rikici ke ƙara tsananta, duniya na fuskantar wani muhimmin lokaci mai matuƙar haɗarin gaske. Abin da ke faruwa yanzu ya wuce batun siyasa kawai, yana shafar tattalin arziki, tsaro da rayukan miliyoyin mutane. Kuma a ƙarshe, muhimmiyar tambaya ita ce, shin wannan rikici zai zama darasi ga duniya, ko kuwa zai zama farkon wani sabon babi na rikice-rikicen da za su buɗe a faɗin duniya? Lokaci ne kaɗai zai ba mu wannan amsa. Amma abin da ya tabbata shine duniya na cikin wani yanayi mai matuƙar sarƙaƙiya wanda ke buƙatar hikima da hankali, ba wai amfani da makami ba. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun cikakkun rahotanni da sun fito daga Gabas Tsakiya. Sannan kada ku manta da subscribing da liking.